A Najeriya, attajirin ƙasar Alhaji Aliko Dangote ya zargi shugaban hukumar kula da harkokin man fetur wato NMDPRA, Faruk Ahmad, da kashe kuɗi har dala miliyan 5 wajen biyan kuɗin makarantar 'ya'yansa huɗu a ƙasashen waje. Dangote ya bayyana wannan zargi ne a wani taron manema labarai da aka gudanar a masana'antar man fetur ta Dangote da ke Lagos, inda ya ce irin wannan kashe kuɗi san bai dace ba da albashin jami'in gwamnati, kuma yana barazana ga amincewar jama'a ga hukumomin na gwamnati.
Shi wanda yake akan jagoran wannan Nigerian Midstream, su masu regulator namu, ya kai 'ya'yansa makaranta ƙasar waje a Switzerland, kuma a shekara 6 da suka yi su huɗu, abin da ya biya shine dala miliyan 5, abin da ya kama masa kenan. To kaga ko mutumin da yake ɗaukan albashi ai ba zai iya biyan wannan ba. Ko ni kaina da nake dan kasuwa ai ba zan yi wannan haukan ba, saboda na san cewa akwai mutane a Kano ba sa iya biyan naira 100,000 ma.
Dangote ya ce wannan lamari yana nuna cewa akwai tambayoyi masu muhimmanci kan yadda jami'in gwamnati zai iya ɗaukar nauyin irin waɗannan alfarma, yana mai kira da a gudanar da cikakken bincike. Ya yi gargaɗin cewa idan har ba ɗauki mataki ba, hakan zai iya ɓata amincewar da jama'a ta yi da yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Dangote ya kuma zargi shugaban na NMDPRA da aikata zagon ƙasa na tattalin arziki, yana mai cewa wasu daga cikin matakan da hukumar ta ɗauka sun fi amfani da muradun kansa fiye da na ƙasa.
Kullum abin da suke so su shine su durƙusar da mu, saboda su tabbatar cewar ba mu yi tasiri abin da muke ba, saboda man da ake ta an balo shi daga waje don a tabbatar ba mu sai da namu ba. To amma mu muna yin daidai ƙoƙarin mu, ya ma fi wanda muke yi a Najeriya. So mafi yawan wanda muke yi mu fita da shi, su kuma suna ta shigo da shi, saboda ka san na Rasha an yi sa mishi wegin da yake ba zai wuce dala 60 ba, mu kuma muna sayan wannan a dala 70 da wani abu. So akwai bambancin wajen dala 20 haka. To ba zai iya zama kuma waɗancan refineries ɗin da suke yi wanda ake sarrafa man a kawo, suna neman kai ne da shi saboda yaƙin da ake yi tsakanin su da Ukraine da kuma wanda ake yi a can Malta. So in aka zo nan kawai suna ta zubar da shi ne, suna neman kai ne da shi. So ya akwai bambancin da yake kana kai ka kai kayanka kasuwa ka sayar da kuma wanda yake a'a ka kai ne kana neman kai da shi. Kaga kamar gwanjo ne, za ka yi gwanjon shi ne.
Ya yi barazanar cewa ko dai ya fitar da cikakken bayani kan yadda aka biya kuɗaɗen, ko kuma ya tilasta wa makarantun su bayyana gaskiya ta hanyar shari'a idan aka ƙi amincewa da zargin.
Ya kamata a bincike shi a ga cewa abin nan ko kuma ya fito ya gaya wa mutane waye biya masa, babansa ne biya. Na san cewar babansa ba ɗan kasuwa bane ba. Kowa ya biya a zo a faɗa cewa ya gashi.
Ƙungiyoyin fararen hula da masana tattalin arziki dai sun ce wannan zargi yana nuna buƙatar a nuna gaskiya a dukkanin ayyuka na hukumomin gwamnati, musamman a ɓangaren man fetur da ke da mahimmancin gaske ga tattalin arzikin ƙasar. Har yanzu dai hukumar ta NMDPRA ba ta fitar da cikakken martani ba, amma jama'a da dama na kira da a gudanar da cikakken bincike mai zaman kansa domin tabbatar da gaskiya da kuma kare hancin hukumomin gwamnati. Sahura Usman, FVM Hausa International.